To, wato yanzu abun ya fara yawa kenan, wanda har ya kai kuna kashe sarakuna da kuma manyan mutane na ƙasa, kuna maganar ɓatanci a kansu. Wallahi wannan bawan da kuke gani, mun yarda, 'yan Nijar sun yarda da shi, mun yarda da shi, kuma muna ƙaunan shi, kuma muna alfahari da shi. Wallahi Sarkin Junju ya wuce wannan matsayin. Menene bai samu ba a duniya da har zai sa hannu cikin ƙazamin wannan aikin? Kana magana cewa kai tsohon soji ne, bai sani wani tsohon soji ne na zama ne magana kan shi. To kai kana soji baka san ba abin da zai kwantar ma da 'yan ƙasa hankali ne? Kana tsohon soji baka san abin da zai kwantar ma da 'yan ƙasa hankali ba, za ka ce a yaɗa dukkan wannan abu a cikin ƙasa? Ku rinka tantance labari kafin ku ba da shi. Ku rinka tantance labarin, ku san cewa wani labarin in kun ba da shi menene yake yi. Irin wani labarin ka samu, ka dinga kaiwa gurin hukuma. A inda kake ba police station ne? A inda kake wannan akwai commissariat ne, akwai gendarmerie. Ku rinka kaiwa can in kun sami irin labarin. Amma nan menene za ku haɗa shi a duniya? Ku kai musu can, su sun san yadda za su yi. Amma kawai duk wani labarin ku ɗauko kawai, wai ku zo kawai da babban mutum wanda ba tsammani ka je bakin mutum wani bai kai ya kawo bai, ka ji ya ce wai kai yanzu na sarkin za ka lisha ka ce mishi wai akwai hannun shi a cikin wai ta'addanci. Martaba me bai samu ba na duniya da har zai je sa hannu cikin kazamin wannan aikin? Dan Allah jama'a, ku bar irin wannan abu. Kuma ina so in ƙara dan Allah wani nasiha akan wannan abun. Dan Allah jama'a, dan girman Allah na haɗa 'yan Nijar, kowa da kowa ban bari ba, da Bahaushe, Bazabarme, da Bahulatani, da Barbare, da Buzaye, da dukkanin ƙabilun Nijar, Gurmawa, Tubawa, Larabawa, ga baki ɗaya. In mutum ya zo zage ka, mutum guda ɗaya tak, mutum ɗaya tak, ko su biyu, ko su uku, ko su huɗu, ko su biyar, duk wanda ya zo zage ka ya ce ma kai kaza ne, to kai in ka tashi karkace ƙabilan suwa ne ko kuma suwa ne sun hoto. A cikin ƙabilun nan akwai dattijawa, akwai sarakunansu, akwai malamansu, akwai shugabanninsu, akwai kowa da kowa. Kenan kar ku fito ku rinka haɗawa ga baki ɗaya kuna zagin manyan mutanenmu dan Allah na ƙasa. Kuwa shi wannan wanda ya zagi ne shi kaɗai, ku same shi ma ku mai fata-fata, ka kiri sunan shi ka zage shi yanda ya maka. Amma dan Allah ku bar, bai da amfani kwata-kwata kuna kama ƙabilan mutane kuna zagin mutane. Bai da amfani kwata-kwata, dan Allah ku bari. Mu yanzu wannan abin da yake gaban mu kuna gani yanzu da Allah wannan da ya huɗu biyu da wani zancen banza. Wannan mutanen da ko da yaushe suna nan suna ta a yanda ƙoƙari yanda za su rusa mana ƙasa, ko kuma zo kuna ta magana kabilanci kabilanci. Kowa ya alfahari da kabilan shi, ba abun wayo ne ba. Kowa ya alfahari da kabilan shi, kabila abun so ne. Amma kuma kar mutum mutunci ya shigo, sannan kuma kar kuma kyama ya shigo tsakanin mu. Yanzu Nijar har akwai wani magana wannan ne? Ya kana can guntun ka Bahulatani, guntun ka wannan Bahaushe, guntun ka wannan Bazabarme, guntun ka Buzu, guntun ka can wannan Batube, guntun ka Balarabe, guntun ka ina ne ko ina caccakule shinkafa da mai da magi da taliya da yaji duka hada gurma. Nijar har akwai wani abu ne yanzu? Amma cin mutunci kai shigo, cin mutunci kai shigo. Kowa alfahari da nashi, wanda ya ga iyayen nashi kuma. Amma dan wakili ana iya ɗora ma kowace ƙungiya wakilinta, wanda in wasu mutu sun yi magana wanda ba daidai ba, yakan iya taka musu birki. Wannan daidai ne ko addini. Amma gaskiya ina kira ga akwai wani malami namu na garin Tawa da ya ji tsoron Allah. Ina ƙara ce mishi ji tsoron Allah malam. Malam, haka kana ɗauko bidiyon jahilai, kana ɗauko bidiyon jahili a matsayinka na malami ka ɗora yana cewa wai a bar Allah, a bar kaza kaza, a kashe ni. Malam, dan Allah yanzu wannan abin daidai ne malam? Yanzu malam wannan daidai ne ka ɗauko shi ka ɗora? Yanzu ni ina Bahaushe na ɗauko yanzu magana wannan ɗora in ce zan yi kaza, zan yi kaza akan yin hukunci akan ta malam? Fi sabilillah, da girman ka, hurhura ta ko ina a gemun ka malam, shekaru sama da 60 gare ka ko wani abu malam, a ce har yanzu ka su bambance tsakanin wancan da wancan. Fi sabilillah, wallahi malam ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka tada fitina, ka ji tsoron Allah. Kana cewa wani zai ka fitina wa, amma kai kake shirin tada ta. Tunda wannan abin da kake dorawa al'umma diya suke bin ka, suke cewa karatun ka iya burge su, suke ta kaza, amma kai kana shirin tada fitina. Fi sabilillah malam, wannan ba daidai ne ba, ba tabi'an malami ne ba. Malami qala Allahu qala Rasulullah. Kar ka rinka samun kama sunan kabilu kana cewa kaza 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 ko wani ne. Assalamu alaikum warahmatullahi.